North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. TV na Sunna na kira jama'a ta North East mu duka da mu gane juna don mu so junan mu shine ɗaukaka. Shi ɗan adam ya zarce yanki ko ƙabila, don haka addini ma san baiwa in ɗan adam ya harzuka. Kenan zama lau lafiya ya fi zama a wajen daka. Turmin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har Kiristoci larura an saka na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai kallo da sauraro, idan yanzu ka kamo wannan tasha, babu shakka ka kamo tashar Sunna TV, tashar nan da muke wa kirari da take Sunna leƙa gidan kowa. Ka same mu ne a daidai lokacin da muke gabatar da shiri akan wani jigon al'amari wanda muke fatansa a wannan yanki namu da ƙasarmu, kai da ma duniya baki ɗaya, wato al'amari da ke da alaƙa da zaman lafiya. Al'amarin nan da masu iya magana suka ce wai ya fi zama ɗan sarki. To Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu shi ya dawwamar mana a wannan yanki namu da ƙasarmu da ma duniya baki ɗaya. Ba za mu gajiya ko ƙosawa ba wajen faɗa maka cewa wannan shiri kacokam ya samu ne ta hanyar yassarewar hukumar nan ta kula da bunƙasa yankin Arewa maso gabas, wato North East Development Commission. Idan mai kallo da sauraro na tafe tare da mu, a wasu lokuta da suka gabata mun samu karɓan baƙuncin Professor Rashid Abdulgani, malami a jami'ar jihar Gombe kuma limami a masallacin Ibadur Rahman a sabuwar GRA a nan cikin garin Gombe. Da shi muka yi ta tattaunawa. Yau ma dai mun sake roƙo lokacin nasa, watakila kuma yau za mu ba shi dama ya ƙarƙare 'yan bayanan da yake tare da shi don su kasance gudumawa. Kuma muna addu'a Allah ya kai irin waɗannan kalmomi masu tsada zuwa ga kunnuwan da za su kiyaye. Profesa, barka da shigowa ɗakinmu na watsa shirye-shirye.
Malam Abubakar, barakallahu fik.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin.
Profesa, yanzu kan ka zama ɗan gari a cikin wannan shirin.
Alhamdulillah.
Ba sai an yi wani sabon gabatarwa ba.
Alhamdulillah.
Yawwa, idan baka manta ba, a shirin da muka yi da ya gabaci wannan, na ce ina da wata tambaya da na ajiye. Akwai wanda zai kira sulhu, ƙila a dace, ƙila ba a dace ba. Shin wanda ya kira wannan abun har aka zauna aka yi, yaya matsayinsa da tukurcinsa yake a wajen Allah, ko babu komai?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa ibadihi alladhina istafa, huwa hasbi wa kafa. Wa ba'd, ‘yan uwa masu bin mu a cikin wannan shiri mai albarka, a cikin wannan Gida mai albarka, wato tasha ta Sunna TV, Sunna leƙa gidan kowa. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko, bayan godiya ga Allah, ina miƙa godiya ta musamman ga wannan tasha, wannan gida mai albarka na Sunna TV, da musamman shi jagoran wannan shiri, Malam Abubakar, da ka ƙara bani damar sake zuwa sabida tattauna wa'annan abubuwa da suka kasance suke da muhimmanci a rayuwarmu ta yau da kullum. A batun abin da ya shafi sulhu da muke ƙoƙarin, duk da ya shafi yadda za a samu zaman lafiya. Kafin mu ci gaba da batun sulhu, ƙari da ko kuma abin da zan so in ɗan yi tsokaci a yau akan abin da ya shafi zaman lafiya shine mu sani cewa, kowa ya san cewa wato zaman lafiya abu ne da ba a siya da kuɗi, samar da shi ake yi. Saboda haka duk kuɗinka, duk me kake so ka tara, ba za ka iya samar da zaman lafiya ba. To ashe yanda ake samar da zaman lafiya shine mu fahimci juna, mu samar da zaman lafiya. To shine kawai. To da wani abu ne da ake zuwa a siya a manna, ada gwamnatoci tuntuni sun siya gurare da sai su siya kawai su ajiye shi, shikenan.
Wallahi da sun siya don Kuɗin da suke kashewa sakamakon kwantar da tarzoma ko wata tashin hankali Ya isa.
Ka gani. Ya isa su siyo wata na'ura su ce to shikenan, an saka wannan ya zama wani gadget ne, in aka saka ya zama.
Shikenan.
Saboda haka kowa ya fahimci cewa zaman lafiya gudunmawa ce ta ɗaiɗaikun al'umma. Mu ɗin ne za mu samar da zaman lafiya bayan wato dangananmu da roƙo da muke yi wa Allah Ta'ala, sai ga Allah Ta'ala ya tallafa wa garinmu nono, sai mu samu nasara. Allah Ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin, amin.
Abin da ka yi tambaya kan mai shiga tsakani na ƙoƙarin sulhu. Ina gana wasu daga cikin ko wance wani shiri da ɗaya cikin shirye-shirye da muka yi. Ai mun yi magana kan cewa sulhu yakan iya faruwa tsakanin su waɗanda suka samu rashin jituwan. Misali mutum biyu ne.
Su ya su.
Ɗaya daga cikinsu ya danna zuciya ya kira ɗan uwan ce to ko ma mai zo dai.
Ƙwarai kuwa.
To ai ka ga ba ka ba, a ni kaza ne, sai a fahimci juna.
Haka ne.
Wani lokacin kuma in abin ya yi ƙamari, ba lallai su su iya tunkaran juna ba. Wani ne zai shiga tsakani.
Haka ne.
Imma wanin nan ɗaya daga cikin waɗanda suka samu saɓani ya ga cewa barin gayyato ne, yakan faruwa.
Haka ne.
Ko kuma a'a, wanin nan hangowa ya yi, ko wasu ne da su ba sa cikin rikicin sai suka hango. Su ga cewa to kuma tsakanin wane da wane, ko al'umma kaza da al'umma kaza, ko ƙabila kaza da ƙabila kaza, ko addini kaza da addini kaza, wane ne fa shi zai iya shiga tsakani. Duk wannan sai aka nemo shi.
Haka ne.
To idan aka nemo shi, kamar yadda ka ce, sulhun nan da zai yi ɗayan biyu ne.
Ƙwarai.
Imma Allah ya bashi nasara A daidaita sanadiyarsa, ko kuma ya iya iyawarsa kuma ba a samu nasara ba.
A daidaita. Haka ne.
Me matsayinsa? Na farko, shiga sulhun ma karan kansa, mutum ya kira sulhu, babban abu ne a mahangan shari'a. Wani abu ne da ke da lada mai girma, ba wanda ya san girman ladan sai Allah.
Allahu Akbar. Na'am.
Saboda Allah Ta'ala cikin Alƙur'ani yana mai cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sai ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nutihi ajran azima.
Allahu Akbar. Na'am.
Allah Ta'ala ya ce mafi yawan zama da ake yi, wani mitin ne, wani a'a tattaunawa ne, wani me, Allah Ta'ala ya ce mafi yawan su babu alheri a ciki. Sai dai irin zaman da ke haifar da alheri, illa man amara bi sadaqa.
Na'am.
Sai inda aka zauna aka yi umarnin cewa a taimaki gajiyayyu mabukata, a yi sadaka, a ciyar da dukiya, a yi mai. Aw ma'arufin.
Na'am.
Ko kuma aka zauna aka yi abin da ya shafi ana tunatar da juna akan aikin alheri.
Haka ne.
Wa'azi ne, nasiha ne, karantarwa ce, duk ya shiga cikin wannan.
Na'am.
Allah Ta'ala sai ce kuma na uku, au islahin bainan nas.
Na'am.
Sai kuma wanda ya ƙoƙarin sulhu tsakanin mutane.
Allahu Akbar.
To Allah Ta'ala ya ce wayannan su ne irin zaman da za a yi ko mitin ko taro wanda suke da alheri.
To wanda ya ɗaya daga cikin wannan, Allah ta'ala sai ya ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi, duk wanda ya ɗaya daga cikin wannan, kaga sulhu ya shiga tsakanin mutane, yayi ne don neman yardan Allah, ba don wani zai biya shi ba, ba don wani zai yabe shi ba, ba don za a ce shi ne gwani ba, a'a, shi dai neman yardan Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce to a sannu fa sawfa nutihi ajran azima.
Ajran azima.
Allah ta'ala ce za mu ba shi wani lada mai girma. Kaga girman ladan ba wanda ya sani sai Allah.
Wallahi kuwa.
Shi yasa Allah ya ce ajran azima, wani lada mai girma Allah ta'ala ya ce za mu ba shi.
Allahu akbar.
To kaga wannan ya kamata ya kasance wato abin nan fitila da ke haskawa kowa hanya.
Na'am.
Ashe duk lokaci, ashe da mutum yana tunanin wannan, kullum yana neman ina ne aka samu rashin jituwa ya shiga tsakani Dan dacewa da wannan ladan.
Dan dacewa da wannan ladan.
To kuma kaga ai wannan shiga tsakani da ya iya abin da zai yi, ba lallai ba ne a ce an samu nasara ta hannun shi shi.
Ƙwarai kuwa.
So ba maki ya iya iyawansa, in aka samu maslaha tsakaninsa wannan shi ake buƙata.
Na'am.
Amma in ba samu ba, shi bai yi asara ba ta ɓangarori da yawa, amma zan faɗi guda uku daga ciki.
Na'am.
Na farko, bai yi asara ba ta hanyar cewa shi yanzu ya riga ya shiga ya iya iyawansa, wannan ladan da Allah ya alkawari da izinin Allah yana da rabonsa.
Za a san masa kenan shi.
Insha Allah.
Na'am.
Na biyu shine yana da shi bai yi asara ba ta hanyar cewa mai yiwuwa Allah na so a yi zaman ne sau uku saboda a ta ninka mai ladan sau uku.
Allahu akbar. Na'am.
Kaga in ya zama ɗaya kifa ɗaya ce kwal kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
A shi kenan ya ci ladansa, in lada 100 ne ya cinye.
Ma'ana kana cewa dai in bai ci nasara ba ya sake.
Abin da nake so in ishara kenan. Saboda haka sai ya sake duba to wace dabara zan sake ya sake kiransu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ni ladan ai kamar wanda yake kasuwanci ne, kai ta ya zaka samu riban ka ne? Kai ne mai riba, ka kalli cewa kai ne mai cin riba.
Ƙwarai kuwa.
Mai yiwuwa sai ka yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku kafin Allah ya sa ka samu dace.
Abinda malaman education suke ce trial and error.
Ƙwarai da gaske.
A jarraba, a sake jarrabawa.
Shikenan har a samu nasara. Abu na biyu kenan.
Na'am.
Abu na uku, kakka yi tunanin don ka kira su kun yi awa ɗaya, wani lokacin sai a kira sulhu Malam Abubakar sai a yi awa 8 abu ya ƙi yiwuwa.
Allahu. Ana ta fama.
Ana ta fama abu ya ƙi yiwuwa. To kakka ɗauka an kun tashi hakan an yi asara. Wallahi wani lokacin tattaunawan da kuka yin nan sai ka bari ko kun tafi kun manta ma, bayan wata 2 wata 3 sai ka ga Allah ya sa kalmomin nan ya sun yi tasiri a zukatansu. Su da kansu sai su zo su yi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka don ba mu samu mun cimma burin nan a gabanmu ba, baya nufin cewa mun yi asara.
A yanzu yanzu. Gaskiya ne.
To kaga wannan wani babban abu ne.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ya nuna cewa ashe sulhu wani babban abu ne da ke da muhimmanci.
Haka ne.
Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam na da dama wanda suka nuna mana muhimmanci da girman ladan abin nan sulhu.
Na'am.
Amma zan ɗau guda ɗaya daga ciki.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ɗan adam ya wayi gari, gaɓoɓin jikinsa gabaki ɗaya, kowace gaba har na yatsu, suna bin sa bashin sadaka, ya musu sadaka.
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. To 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 to. Na'am.
Wanda aka ce 300 ne ko da 60 ne ko mai gabbai a jikin mutum.
Eh.
To kowace gaba ana buƙatar sadaka. To kaddara kowace gaba an ce ₦10 za ka bayar sadaka.
Mm.
So 360, kaga kana maganan ko 3,000 da wani abu kenan.
Ƙwarai kuwa. Kullum kuma.
Kullum gari ya waye.
To.
To kaga ba kowa zai iya ba.
Mm.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amma akwai wasu ayyuka in ka yi su fa sadaka kake bayarwa.
Sallama. Mm. Ka ba su wannan sadaka?
Ka ba su wannan sadaka. Daga ciki wa an tusliha baina ithnaini sadaqa.
Na'am. Na'am.
Ka shiga tsakani ka yi sulhu tsakanin mutum biyu da rikici ya shiga tsakaninsu.
Mhm. Eh.
To in ka yi wannan ka yi sadaka.
Shi ma sadaka ne. Na'am.
Kaga ashe mutum a ce kullum kai a matsayinka na ɗan kasuwa, a matsayinka na ma'aikaci na gwamnati, kullum za ka samu mutane suna samun.
Mm. Ƙwarai.
Ashe kullum kai kana da inda za ka yi ta ɗiban lada.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan kenan. Bal ma saboda muhimmancin sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana an yi sassauci don ka samu nasarar sulhu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Wani abun ma da ba haka yake ba, ka haka ya ka nuna hakan ne dai saboda a samu sulhu.
To.
Ka ji tsakanin mutum biyu, wani ya ce ai wani an ce yana cin mutunci na, ya zage ni. Ka san ya zage shi, ka ba maki ka je ka ce kai da Allah kai wannan wanda ai ba wani abu ne da zaka wallahi kai ka bar mutane kawai, ka bar mutane.
Gaskiya ne.
Kaga wani abu ne yanzu bai zage ni ba, haka zage ya zai yaushe zai zage ka, ya zai zage ka? Kaga sai ka kauda abin don dai a samu a yi me, a dai fahimci juna. Kaga wannan wani abu ne da yake da muhimmanci.
Ƙwarai kuwa.
To duk waɗannan suna nuna mana cewa mai shiga tsakani, sawa'un ya samu nasara an yi sulhun nan, an cimma nasara a take, ko ba samu cimma nasara ba a take, shi bai yi asara ba.
Haka. Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan shi yake nuna mutum ya dage da yi din a kowane lokaci.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Mai kallo da sauraro, idan yanzu ka juyo gidan wannan talabijin tamu, kana tare ne da Professor Rashid Abdulgani, wato malami a jami'ar jihar Gombe, kuma babban limami a masallacin Ibadur Rahman, duka dai a nan cikin garin Gombe, wanda muka shafe kwanaki muna gabatar da wannan shiri tare da shi. A Profesa, a cikin bayananka da waɗanda suka gabata, ka gwada sulhu wata rawa ce wacce ya kamata a ce shugabannin addinai, hukumomi su fi kowa taka ta yadda ya kamata. To wasu shawarwari za ka bayar a gurguje zuwa ga jagororin addinai, kasancewar al'ummarmu ta wannan yanki kai da ma ƙasanmu Najeriya gaba ɗaya duka suna martaba su? Menene shawarwarinka gare su akan sulhu?
To, alhamdulillah. Na farko, jagorori na addini su san cewa wannan matsayi da suka samu kansu, Allah ta'ala shi ya ɗora su a kai.
Haka ne.
Kuma a mahanga ta musulunci, duk wanda aka Allah ya ba wannan nauyin fa ya san Allah zai tambaye shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka da musulmai a cikinsu da waɗanda ba musulmai ba cikin jagorori, sun cewa nauyi ne babba da Allah ya ɗora musu.
Haka ne.
Kuma jagorancinsu ya wuce a ce kawai sun taƙaita abin da za su yi a cikin masallatan da suke kawai.
Na'am.
Su jagorori ne na al'umma.
Gaskiya ne.
Saboda waɗanda suke zuwa gabanku a inda ake ibada, sawa'un masallaci ne ko majami'ai, su ɗin ne fa su ne za su shiga siyasa.
Haka ne.
Su ne 'yan kasuwa.
Haka ne.
Su ne 'yan ma'aikatan ofis.
Haka ne.
Su ne manoma, su ne makiyaya. Da duk waɗannan.
Gaskiya ne.
To kaga ashe dama ce kuke da ita na ƙoƙarin ku shiga al'amuransu.
Haka ne.
Wanda daga ciki shine batun abin da ya shafi abin nan, sulhu tsakaninsu. A irin zaman da muke yi yau, mutane masu addini ɗaya sukan samun saɓani.
A so a ka ce miji da mata ma suna samu.
Sun samu saɓani.
Ɗaki ɗaya ne fa su suke.
A kai ma ka buga mun misali ka ce yayi da haƙori da harshe ma kan.
To, ka gani?
Kaga su ma kan ɗan samun rashin jituwa. To mutane masu addini ɗaya za su samu saɓani.
Ƙwarai kuwa.
Mutane da addininsu ya bambanta za su samu saɓani.
Haka ne.
To saɓanin nan kuma yakan iya kasancewa sanadiyan addini ne ko sanadiyan wani abu na rayuwa.
Haka ne.
Zai iya yiwuwa musulmi yanzu rikicinsa da ɗan uwansa, ai addininsu da ba su da rikici na addini, amma rikicinsa da ɗan uwansa harkan kasuwanci ne.
Haka ne.
Yanda kuma zai iya yiwuwa rikicin kasuwanci ko rikicin filin noma ko kiwo da noma ya shiga tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, duk wannan yana iya yiwuwa.
Haka ne.
To shawaran da ni nake ganin zan ba wa jagorori, na farko, ni a nawa fahimtar ina ganin yana da muhimmanci su san cewa su fa ba sai wani ya sa su za su shiga batun sulhu ba.
Gaskiya ne.
Abin da nake so in ishara gare su cewa ba sai gwamnati ta ce ku kira jama'an ku ba. Su yi ƙoƙari su fahimci cewa fa wannan nauyi ne da ya rataya a kansu.
Haka ne.
To kaga za a samu maslaha ta ɓangarori guda biyu.
Haka ne.
Kowa ya ji tsoron Allah a inda yake ibadansa, ya karantar da mabiyansa muhimmancin zaman lafiya.
Haka ne.
Kaga tun farko in kowa cikin masu bin wa'annan addinan, musamman manyan addinai da muke da su a nan yankin, musulunci da addinin Kiristiyaniti, idan kowa ya samu wannan tarbiyyan, Duk inda yake, ko a gona yake ko a ofis yake, wani ya so ya tada rikici. Shi ya samu tarbiyyar fa rikici ba da kyau, fitina ba ta da kyau.
Ƙwarai kuwa.
Kaga sai ya samu wannan, ba zai taɓa ba da wannan ƙofar ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Abu na biyu da nake so in ba jagorori na addini a matsayin, wato in ba su a matsayin shawara, shine a duk inda ake akwai abubuwan da rayuwa ce ta haɗa mu akan waɗannan abubuwan.
Eh. Haka ne. Haka ne.
To saboda haka babu laifi mu san ya za mu tsara abin nan zamantakewanmu, kuma duk wani abun da muke ganin zai iya jawo matsala mu iya tuntuɓan juna a cikin al'umman da muke.
Mm. Mm. Haka ne.
Abu na uku wanda la'alla shine a ɓangaren shawarar da zan ba su zai kasance na ƙarshe, shine duk lokacin da aka samu daman zaman, sawa'un tsakanin abin nan hukuma ce ta kira, a'a shugabanni na sarauta ne, wannan masarauta ce ta kira misali, to kowa ya wanke zuciyarsa ya bi abin da Alƙur'ani ya gaya mana wanda zai yi wa musulmi amfani da wanda ba musulmi ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum.
Mm.
Ku ji tsoron Allah. Duk abin da za mu faɗa mu faɗa saboda muna son maslaha ne.
Gaskiya ne.
Ba wai mutum kawai yana so ya huce fushinsa akan wani ba. To muna irin wannan na ganin insha Allahu za a samu ci gaba insha Allah.
Mm. Na'am. Haka ne. To, Profesa, wannan ka ba da shawari ne wa jagororin addinai.
Na'am.
Hukuma fa akwai irin nasu shawarin da za a ba su? Don ko ka dace wannan shirin da kake bayarwa, kake gudanarwa, ka cokam da yassarewan wata hukuma kake yi.
Ƙwarai. Masha Allah.
Kaga muna zaton abin zai je kunnuwansu kai tsaye kenan.
Masha Allah. To alhamdulillah, so ai maganarka ta ƙara faɗan abin nan. Ashe daga cikin abin da ya kamata gudunmawansu shine wayar da kai.
To gashi kuma.
Wanda alhamdulillah an samu wasu suke yi.
Mm.
Daga cikin abin da yake da muhimmanci, mu yi koyi da irin yadda Allah Ta'ala ya tsara wa ɗan adam dokoki.
Haka ne.
In ka duba shari'a, akwai abubuwan da ce in ka yi kaza ga uquba.
Mm. Mm.
In ka yi kaza ko ka bar kaza ga saɓon Allah ka bari, kana da daman yi ka bari, ka ƙi yi, to za a baka lada.
Na'am. Mm. Haka. Mm.
Abin da nake so in kai ga shi ne, ya kamata a ce hukumomi suna da wannan tsarin na sakayya da alheri duk da kamar yadda suke da ta uquba.
Na'am. Na'am. Mm. Eh.
To yawanci gwamnatoci su sun fi damuwa da doka. Duk wanda ya karya doka ga abin da za a masa.
Haka ne. Eh.
Duk wanda ya karya.
Amma ba rarrashi.
Kuma ba ma maganan cewa wanda ya bi dokan shi me za a bashi.
Mm. Gaskiya ne.
Ya kamata ce misali kowace shekara ce to a garin Bauchi misali an lura wasu da ake ɗauka an ce to misali abubuwan hanyar nan da me wutan nan an lura ga wanda ya fi kowa bi a wannan shekaran ga ɗan tukuici da za a bashi.
Eh. Mm. Mm. Eh. Ƙwarai.
Su kaga sai a ƙarfafa. Abin da nake so in ce, su malaman da suke ba da gudunmawa ya kamata hukuma tana ƙarfafa musu gwiwa.
Haka ne. Na'am. Gaskiya ne.
Ba wai lallai sai da suka zo suka haɗu ba.
Mm. Mm.
Malamin da yake zuwa shi yana karantar da al'ummansa. Ai ba inda ake karantarwa, ba inda masu addini suke yi, sawa'un musulunci ne ko wani addinin da ba na musulunci ba.
Mm. Mm.
A iya fahimtar mu da ba za a ce hukuma ba ta san me ake yi ba.
Mm. A ta sani.
Ko ina ana sa jami'an tsaro.
Idonta da kunnuwanta duk na nan.
To saboda haka idan aka san waɗanda duk karantarwarsu suna karantar da zaman lafiya ne, to a samu ta hanyar da za a ƙarfafa musu gwiwa sai su ji daɗin yi.
Mm. Gaskiya ne.
Sai ga masu son karantar da al'umma alheri sai su yi yawa.
Mm.
Sannan kuma daga cikin abin da nake ganin yake da muhimmanci hukuma ta ƙara ba da himma a kai, abubuwan da ya shafi sulhu, cewa ya za mu sulhu.
Na'am. Mm.
Akwai su a cikin wasu syllabus ɗinmu dai, amma yanda yake a cikin wani civic education ba lallai ya fito da abin fili ba.
Haka ne.
To ya kamata a ce akwai wani tsari da aka yi yanda zai riga ba da koda kaman gasa za a yi tsakanin ɗalibai don a nuna cewa suna samun wannan tarbiyyan, ya ake sulhu a makarantu, ya ake zamantakewa tare, ba kawai a karanta a wuce ba.
Na'am. Mm. A makarantu kenan. Mm. Gaskiya ne.
To wannan zai sa a samu nasara cikin al'umma.
Mm. Haka ne.
To kuma yawanci za ka ga wasu ma ko a kasuwa za ka ga da ƙyar ka samu kasuwa da take da tsari da ba wata ƙwarya-ƙwaryar ko ƙungiyansu wanda in ta kai ka aka kasa cimma abun nan za a kai gurin su suke sulhu.
Mm. Ƙwarai. Eh, haka ne.
To kaga kowannen ɗin ma ƙarfafa su.
Gaskiya ne.
A ƙarfafa su, a jinjina musu.
Za su gane su ma ashe muhimmai ne, kuma gwamnati tana ganin aikin da suke.
Tunda yan rikici In aka ce rikici ya tashi a kasuwa, zai iya ƙona gari. Amma aka samu wasu su suke da iko suke kawo sulhu. Saboda haka duk inda aka san ake kawo sulhu, gwamnati tana ƙoƙarin ƙarfafa su. Ba wai sai lokacin da fitina ta faru a lokacin ake nemo malamai ko ake nemo su wani su shiga ba. A'a, wayanda tun ana zaune lafiya ma suna tallata a zauna lafiya, a yi sulhu, suna wannan, to a ƙarfafa su akan wannan.
Gaskiya ne. Haka ne.
Insha Allah.
To Allah shiga fata malam, mun gode da waɗannan shawarwari. Muna fata kuma Allah ya sa waɗannan shawarwari naka sun je ga kunnuwan waɗanda aka yi domin su.
Barakallahu fikum. Amin.
Allah shiga fata malam. Tun a farkon shirin nan ina tsammanin na faɗa kuma kaji cewa wannan shiri hukumar nan ne ta kula da bunƙasa yankin arewa maso gabas ta ɗauki nauyin gudanar da shi. Malam, me ke addu'anka gare ta?
To. Alhamdulillah, na farko ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, gwamnati da ta fara tunanin kafa wannan hukumar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaura ta kan daidai.
Amin.
Ya ƙarfafa mata gwiwa, abubuwa na alheri da gwamnatin take da nufin yi, Allah ta'ala ya ba ta ikon yi, da kuma duk wanda za su gaje ta da sauran abubuwan da za a yi.
Amin, amin.
Abu na biyu, su hukuma. Na farko ina jinjina musu da suka yi tunanin amfani da kafafen yada labarai da bayanai kamar wannan na wayar da kan al'umma. Sabida inda wayannan bayanan za su kai, tabbas su ma sun san cewa inda an ce su ne su ɗau mota su je, ba za su iya ba.
Gaskiya da wahala.
To kaga muna ƙarfafa musu gwiwa akan wannan, kuma su ƙara himma wajen ci gaban irin wannan, don ka a gaji. Abu ne da aka daɗe mutu, wasu sun riga sun sami misali la'alla kuskuren fahimta. To maimaitawa maimaitawa yakan sa mutum ya ga cewa abun yana masa tasiri, sai a samu tasiri babba.
Haka ne.
Saboda haka ina musu fatan alheri.
Masha Allah.
Kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa su akan wannan aiki. Kuma ina roƙon su, duk wayanda suke jagorori, su yi haƙuri, su dage, su yi abin da ya kamata da aka ɗaura su a kai. Saboda alhamdulillah, bayan Allah, dogaro ga Allah, mafi yawan talakawa da suke wannan yankin to suna da abin nan, wato tsammani mai yawa cewa za su samu tallafi saboda bala'i da aka shiga baya, za su samu gudunmawa da agaji daga hukuma, kuma ta hanyar wannan hukuma na North East Development ɗin nan. To saboda haka muna roƙon su kuma da roƙon Allah ta'ala ya ƙarfafa musu gwiwa, su yi ƙoƙari su isar da saƙon na bayanai da kuma na wanda ba na bayanai ba zuwa inda ya dace, sai ga Allah ta'ala ya taimake su.
To Allah ya sa mu dace. Malam, daga ƙarshen ƙarshe, wannan yanki namu na arewa maso gabas, wanda kai ma ɗa ne da ka fito daga cikinta, wani fata kake mata?
Na'am. To ina mana gabaki ɗaya fatan alheri. Kuma ina roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya haɓaka mana rayuwarmu gabaki ɗaya, tattalin arzikinmu, iliminmu da addininmu. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a kai. Allah ta'ala ya kawo mana da fitina.
Amin.
Barakallahu fikum.
To amin summa amin. Mai kallo da sauraro, matashin profesa kenan, Profesa Abdulrashid, Profesa Rashid Abdulgani, muka kasance tare da shi, kuma kun ji irin nasa gudunmawan da ya bayar. Babban buri da fatar mu, Allah ya sa a kiyaye a kuma sanya shi cikin ayyuka na yau da kullum. A yau ma mun zo ƙarshen wannan shiri ɗin kuma tare da shi wannan malami ɗin, amma muna fata cikin ikon Allah in komar tamu ta sake farauto wani irinsa farofesan ko na ƙasa da shi, shi ma dai za mu ji irin tasa gudumawa da tasa albarkacin bakin. A madadin shi Farfesa Rashid Abdulgani, ni Abubakar Muhammad Rariya da na taya shi gabatarwa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuh.
Turumin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har Kiristoci larura an saka. Na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas.